Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Gani Ya Kori Ji, shirin da kan tattauna da masu ruwa da tsaki domin jin irin gudunmuwar da aka rawar da aka taka wajen ci gaban jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. A wannan makon, cikin hukuncin Ubangiji, mun samu gayyato maku babban bakon namu, wato ranka daɗe kenan, Alhaji Usman Bello Kankara, wanda shine hakimin Ƙetare kuma Kanwan Katsina. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Assalamu alaikum.
To, kamar kullum dai, ni ne Hussaini Bako Malumfashi ɗauke a cikin shirin. To, ranka daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillahi, auzu rajim, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu alaihi karim, sallallahu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da aka yi tambaya, sunana Usman Bello Kankara MNI, Kanwan Katsina kuma hakimin Ƙetare a ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. An haife ni a garin Kankara a 1 ga watan Satumba 1957 ga mahaifina a marigayi Kanwan Katsina Alhaji Bello Abdullahi Kankara da mahaifiyata Hajiya Hawwa Bello Kankara, wadda aka sani suna Hajiya Kanwa. A kamin shiga primary school Kankara, na yi makarantar allo ta Muhammadiyya ta Alƙur'ani mai girma a nan cikin garin Kankara, a malamin wanda aka sani suna Wadan Wago a nan Kankara a ƙofar fada. A nan ne karatun Ƙur'ani, muna zuwa mu kara, mu ice, mu je caskali cikin daji, cikin gonaki, mu yi hadda da Alƙur'ani mai girma. Daga nan ne na shiga firamare Kankara a 1963, kuma na gama 1969. To, bayan na gama firamare Kankara, na wuce zuwa sakandare ta garin Malumfashi, wato GSS Malumfashi, ta kuma shiga 1970, na gama 1974. To, bayan na gama secondary school Malumfashi, babana yana alƙali a Kaduna, sai na koma gida Kaduna. Daga nan aka bani roving correspondent a cikin garin Kaduna. To, ina wani aiki na haɗa labarai a gidan rediyon tarayya na Kaduna, na koro sosai da aiki, sai aka samu shiga zuwa a makarantar share fage ta zuwa university a Zaria, wadda ke cewa CAS a Zaria, College of Art and Science a Zaria. To, na shiga 1976, na kuma gama 1978. To, bayan na gama muka jaraba, Allah ya samu sakamako mai kyau na shiga na jami'a, na jaraba da aka shiga jami'a. Na samu shiga bugun farko, aka ɗauke shiga zuwa jami'a ta Ahmadu Bello ke Zaria, inda na yi digiri a fannin kimiyyar siyasa. Na shiga wannan jami'a 1978, kuma na gama 1981. Alhamdulillahi, bayan na gama ABU Zaria, na ci digiri kan fannin kimiyyar siyasa, sai kuma tafi aikin bautar ƙasa. Kuma da aka saba, an kai ni a jihar Bendel ta da, wadda yanzu da take jihohi biyu, da Edo da kuma Delta. To, mun yi sansani na horon 'yan bautar ƙasa a wata makaranta a can Abarka a cikin jihar Bendel. Bayan mun ƙare, sai aka bani, aka kawo ni, aka mani posting zuwa garin Asaba, wanda shine zuwa babban jihar Delta. A nan aka yi ni ƙaramar hukuma ta garin Asaba, aka bani mataimakin sakatare na wannan ƙaramar hukuma ta garin Asaba. Muna aiki da chairman na wannan ƙaramar hukuma da sakatare na wannan ƙaramar hukuma da kansiloli da ma'aikata. Alhamdulillahi, a lokacin mu 'yan bautar ƙasa a wani gama mu 70 ne. To, sai aka bani, tun ina aiki a cikin ƙaramar hukuma, sai aka bani kamar shugaban corpers, shine CLO.
Duk wani hidima ta 'yan bautar ƙasa ni ake ɗan kamata, jin daɗinmu da walwalanmu da albashinmu da abin da ya yi bauci 'yan bautar ƙasa a wannan ƙaramin hukuma ta Asaba. To ni ne shugaba, kuma mun yi ayyuka na community development da ni ne shugaba. Bayan mun gama wannan aiki na NYSC a nan garin Asaba, ita ƙaramar hukuma ta ga na cancanci yabo, na yi aiki tukuru a matsayin na ma'aikacinta, aka mani liyafa ta ba girma, aka karrama ni, shi shugaban ƙaramar hukuma, shi lallai wannan ɗalibin NYSC ya ci yabo. A daga nan kuma dama muna cikin NYSC ɗin muka interview na kama aiki na gwamnatin tarayya. A nan na interview a garin Benin, na shiga aikin hukumar kwastam. Alhamdulillah ta'ala, kuma Allah bani sa'a samu shiga wani aiki na hukumar kwastam. A ran da za mu gama aikin NYSC a garin Benin, a stadium na garin Benin, muna faretin za a tantance mu, za mu gama, za a yaye mu. Aka ga suna mu na shiga aiki hukumar kwastam. Daga nan mun shiga hukumar kwastam, na kama aiki, na je Lagos, na yi course na shekara guda, daga nan tafi Maiduguri na fara aiki, na ritaya a 2017 bayan shekara 35 ina aiki a hukumar kwastam.
To, ranka ya daɗe, kamar yadda ka bayyana takaitaccen tarihin rayuwarka tun lokacin da aka fara karatu na addini da na boko, kuma aka zo wajen aiki. A wajen aikin, ina duba irin yanayin yadda aka tsara aikace-aikacen da ka yi a wajen wannan aiki. Akwai himma da aka yi sosai a wajajen da aka riƙe, musamman kamar a Borno lokacin da ka riƙe, akwai abubuwa da dama waɗanda ka shigo da su, waɗanda har yanzu an ce suna amfana su wajen hanyar samun kuɗi na ƙasa, na kuɗaɗen shigowa. Za mu so mu ɗan ji a taƙaice.
Ita alhamdulillahi, bayan mun gama course na shekara guda a hukumar custom da ke Lagos, ka san wani digiri a ka kuma custom sai an hora ka, tunda ba ka sai an maka course ya za ka san aikin kanshi, yadda ka kama 'yan samoga, za ka kama, za ka shi kuɗin haraji, da za ka je kotu ka kai samoga kotu da sauransu. Bayan mun gama wannan course na shekara guda muka samu nasara, sai aka kai ni Maiduguri, a can na fara aiki. To 1985 shi ne aka kai ni kuma wani gari ake cewa Baga. Shi wannan gari na Baga yana boda da ƙasar Chadi. To ni ne shugaba a wannan boda ta Baga. To akwai sanarwar cewa an kawo kifi, busasshen kifi, wanda ake kawo daga Chadi, daga ruwan Chadi, cikin daga Chadi. Yan kasuwanmu na nan Baga da Maiduguri suna kawowa sai da mutane zuwa Lagos, zuwa Onitsha, zuwa Port Harcourt da sauransu dai. To sai ba a biyan kuɗin kwastam a wannan kifi, busasshen kifi a lokacin kenan. Mu kuma a ƙa'idar mu ta hukumar kwastam, a kundinmu na aikinmu ya koya mana a makarantar kwastam, a chapter 3 akwai maganin kifi, akwai ɗanyen kifi, akwai busasshen kifi, kowane akwai abin da a biya kuɗin shi kwastam. To kuma wannan ba a biya. So na sa patrol ɗin yara na a cikin ruwa, suka je suka kama kifin nan, aka ga cewa mutanen Najeriya suna wayo, suna sayo kifin daga Chadi, ko kuma su kawo cikin ruwan Chadi, sai su ce ai Najeriya ne, amma kuma can sun biya kuɗin haraji na garin Chadi, na ƙasar Chadi. To shi muka kama su, muka sa, muka buɗe case file, muka gaya ma hukumar kwastam cewa to gashi a nan garin Baga ana ta kawo kifi da yawa daga ƙasar Chadi, kuma mutanen mu 'yan Najeriya, rashin kishin ƙasa, ba su biyan kuɗin haraji na hukumar kwastam na Najeriya, amma kuma suna biyan kuɗin haraji na kwastam kan wani kifi a ƙasar Chadi. To hukumar kwastam ta ƙasa gaba ɗaya ta diba wannan bayani namu, ta ba mu umarni mu fara ansa kuɗin kwastam na kifin nan a garin Baga. Muka fara aikin nan har yanzu dai wannan bacci ma yanzu dai wurin ya zama ana ta yaƙi da 'yan Boko Haram, amma alhamdulillahi an sami kuɗin shiga sosai tun da kawo wannan tsari na biyan kuɗin haraji na wannan kifi, busasshen kifi a ƙasar daga Chad zuwa Najeriya a Baga Doro.
To, amma duk da haka, ranka ya daɗe, a Ba a nan kaɗai ne ka zauna ba a Maiduguri ko in ce Borno, ba a nan kaɗai ne ka zanna ba, ka zanna wurare jihohi da dama, daga ciki har da birnin tarayya Abuja. Waɗanne irin sauye-sauye ne aka kawo lokacin ana aiki?
Alhamdulillahi, a ƙaran aikin kwastam, inda ka kai mukamin controller, to alhamdulillahi ka kuɗi kenan gaba ɗaya. Kuma cikin ikon Allah Ta'ala shiga aikin nan da ni biyu haka na ga samun promotion, ƙarancin girma, saboda ƙwarin ƙwazo aiki na, har na kai mukamin controller a 2009. Daga nan aka kai ni Kano don riƙe wannan jiha, Kano da Jigawa. Daga nan aka kai ni Sokoto, nan ma na riƙe Sokoto, a Kebbi da Zamfara. Daga nan aka kai ni kuma babban birnin tarayya ta Abuja, na riƙe airport guda biyu ta Abuja gaba ɗaya. To mun samu ci gaba sosai a Abuja, kamar da kai magana, musamman wajen hidda kaya da ba da samun haraji na kaya. Ka san hukumar custom muna da hanyoyin aiki ta jiragen ruwa, ta jiragen sama, ta motoci, ta boda. To ita airport ta Abuja ta shiga maganar jiragen sama, so akan kawo kaya cikin gaugawa, ba kamar jirgin ruwa ba. In ka sa kaya daga, a ce daga Dubai ko daga ƙasar Makka zuwa Najeriya, in jirgi ne a awa 4, awa 5 ya zo gida, kayan sun zo gida. Amma idan jirgin ruwa ne, sai sati 2 ko wani wata ɗaya ba bai zo ba. To mukan ba da wani abu da ke cewa indemnity, shi kamar lamuni ne. In ka kawo kayanka cikin gaugawa, idan ba takardun ka da suka iso na kayan nan ko wasu takardu na banki, to ni shugaban kwastam na wannan Abuja ya da hurumi in ba ka lamuni cewa ka ɗauki kayanka da banki da bank guarantee. Daga baya idan ka takardunka ka zo ka biya kuɗin kwastam. To wannan da muka yi, wannan tsari muka yi, ya sa mun samu kuɗin shiga sosai, har aka ba mu takardar yabo ta aikin da muka yi na hukumar kwastam a nan Abuja. Daga nan kuma na je na yi, aka kai ni Port Harcourt, nan ma alhamdulillah na riƙe jihohi shida, na riƙe garin Rivers, Port Harcourt da Bayelsa da Edo da Delta da Akwa Ibom da kuma Cross River State a ayyukan mu da muka yi na hukumar kwastam, kuma mun gama lafiya, mun dawo gida lafiya, alhamdulillah.
To duk inda mutum ya yi aiki har ya samu kammala, ko kuma a lokacin da ake aikin, irin himmar da mutum ya yi da irin ƙwazon da mutum ya yi, akwai lambobin yabo da ake samu. Ko akwai irin waɗannan lambobin yabon waɗanda kaɗan za a iya lissafa mana wasu daga ciki?
To alhamdulillahi, bisa ga aikin da na yi na hukumar kwastam shekaru 35, na samu takardun yabo da yawa da ƙwarai daga hukumar kwastam, aka ta yabon aikin da na yi. Na farko, kamar na gaya maka, na yi aiki a gidan rediyon tarayya na Kaduna, a nan ofishin watsa labarai. To lokacin da nake Lagos, an bani mukamin jami'in watsa labarai na hukumar kwastam, wato PRO. To wannan aiki da na yi na gidan rediyon tarayya na Kaduna sai bani wani izama da ƙwazo kan aikin da na yi na PRO. To kuma kwastam na ga cewa na yi aiki tukuru, nan ma aka bani yabo akan wani aiki da na yi na jami'in hulɗar jama'a na PRO da hukumar kwastam.
Na ƙasa kenan?
A, na jihar, na Lagos. Na Lagos lokacin, ba ƙasa gaba ɗaya ba. Sai kuma da na yi aiki a Kano, an bani target, wato an bani kamar ƙiyadin kuɗin da zan tara na haraji. Wannan ma cikin ikon Allah Ta'ala, kamun shekara ta ƙare, wannan kuɗi na same su, an samu rara. To gwamnati, hukumar kwastam ta yi murna ƙwarai gaske, kuma ta bani takardar yabo bisa ga yadda na yi wannan aiki na tara kuɗin haraji, aka samu rara akan wanda aka bani na tara haraji a jihar Kano da Jigawa.
To, ranka ya daɗe, duk inda aka samu irin wannan dama, aka shiga aka yi aiki kuma aka yi yanda ya kamata, da yawa ana waiwayo gida a yi wasu abubuwa wanda zai taimaki al'umma.
Wani zai duba ga cewa bari ya tado da matasa ko a sama masa aikin yi ko a sama masa sana'a. Wasu kuma za su yi tunani cewa bari mu je a gina ƙila hanyar ruwa ce ko makaranta ko islamiyya ko dai wasu abubuwa da wanda zai kawo ci gaba na kishi, mutum ya kishin inda yake. Kaɗan daga cikin irin waɗannan abubuwan, ko akwai waɗanda za a iya tunawa waɗanda aka yi ma al'umma?
To alhamdulillahi, kamar na gaya maka, lokacin da ina aiki kuma custom a Lagos 1999, Allah ya ma mahaifina rasuwa. Mai girma Kanwan Katsina hakimin Ƙetare, Alhaji Bello Abdullahi da Kankara. Muka zo neman sarauta Katsina, Allah ta'ala ya bani sarauta ta gidanmu, kuma marigayi Sarki Katsina Alhaji Dr. Muhammadu Kabir Usman ta fita wannan sarauta kuma ya ɗaya ɗani a Kanwan Katsina hakimin Ƙetare. To a lokacin da aka zo naɗa ni a nan Katsina ranar 4 ga watan Nuwamba shekara ta 2000, kaga wannan wata muna shekara 21 kenan da aka naɗa ni hakimin Ƙetare. To mai martaba Sarkin Katsina ya yi jawabi cewa tunda ina aiki lokacin a hukumar custom, ya amince mani da in koma in ci gaba da aiki na hukumar custom, in sa wakili wanda zai wakilce a nan Ƙetare na hakimi, amma riƙa zagayowa yana ganin abin da ke a gida. To abubuwan da ne na hakimi waye zuwa yanzu, alhamdulillahi, mun ba da gudunmuwa bakin gwargwado wajen maganar ilimi, maganar kiwon lafiya, maganar noma, maganar yara makaranta, da maganar ID card ɗan ƙasa, da maganar takardar zaɓe, katin zaɓe da sauransu. To misali, idan ka ɗauki fannin ilimi, a cikin shekarun da na yi ina hakimin Ƙetare, mun samu ci gaba ƙwarai da gaske ɓangaren ilimi. A lokacin da aka naɗa ni a hakimin Ƙetare, duka gundumar Ƙetare gaba ɗaya ba mu da sakandare ko ɗaya. Amma a halin yanzu, in kai waiwaya baya, za ka ga cewa muna da makarantar sakandare a garin Ƙetare, a Kuka Sheka, akwai a Ganzamawa, akwai a Gundawa, akwai a Fawwa, akwai a Tsamiyar Jino, akwai a Katoge, akwai a Tudu, akwai a Gurbi. Kusan dukkan makarantunmu nan wurin akwai makarantu na secondary school wanda aka gina ta community, wanda ke da yara ke ɗiba ilimi a kan shi. Bayan haka muka cewa yaranmu kuma masu gamawa ba su da ilimin na'ura na kwamfuta. To a nan ma mun ba da himma, mun ga cewa mun kira wani kamfani a Kaduna, an zo garin Ƙetare, mun buɗe santa guda uku. Akwai santar ta Ƙetare, akwai ta Gundawa, akwai ta Gurbi, inda muka koya ma yara aikin kwas ɗin kwamfuta yara 300. Don kaga yanzu jaraba da ake ma ta NECO, ta WAEC, sai da kwamfuta. Idan yaro zai cika fom na jarabawa ko zuwa aiki, ko aikin ɗan sanda, ko aikin police, ko custom, ko soja, sai da kwamfuta. To muka ba da gudunmuwa ta wani hanya. To muka horar da yara yadda za su sarrafa kwamfuta, yara 300, alhamdulillahi. Kuma wannan shiri ne wanda za mu ci gaba da shi. Yanzu mun yi na farko, mun samu yara 300. To yanzu muna tsara wani shiri kuma za mu ci gaba da ba yara wannan horo na kwamfuta, insha Allah ta'ala. Muka ga cewa kuma mutane da yawa ba su da katin na ƙasa, kuma wannan kati yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Muka haɗa gwiwa da hannu da ƙarfi da kuma wannan, da kuma ba da takardar ƙasa ta Kankara muka gama, aka zo gundumar Ƙetare duka aka je aka ma mutanen mu wannan katin na ƙasa. Sai kuma katin zaɓe, shi ma mun ga cewa mutanen mu da yawa ba su da shi, wasu kuma suna ya ɓace, kuma katin zaɓen nan yana da amfani, tun nan ba shi mutum ya zaɓe. Shi ma mun ƙarfafa mutanen mu gwiwa sun je sun yi wannan kati na zaɓe don ka zaɓe in ƙuri'a ta zo. Sannan kuma Mun haɗa gwiwa da NYSC office na Katsina don a mana NYSC corpers a makarantun mu na magina na Jekadawa don samu malaman makaranta a wannan makarantu namu. Haka mun haɗa gwiwa da wannan hukumar ba da shaidar haihuwa ta ma muka cewa duk wani aka yi wani mu a samu haihuwa, an zama cika da haihuwa. Haka mun ƙarfafa ba da tallafi na noma ga talaka mu. Akwai kamfanin WACOT da ke Funtuwa, shi ma na ba da tallafi kan noman auduga da masara. Kuma akwai tarayya tana ƙarfafa ba da noman shinkafa na auduga. To duk mun sa mutane mu sun yi ƙungiyoyi na manoma don cin amfanin wannan ganiya ta noma, ɓangaren noma kenan. Ɓangaren lafiya kuma, nan ma muna ba da gudunmawa sosai ta ɓangaren lafiya, a musamman wajen maganan ciwo da ke damun mutane, yara ƙyanda da sauransu. Mun haɗa ƙarfi da gwiwa da kuma lafiya ta Kankara muka cewa ana ba yaranmu allurai da ya kamata. Kuma muka buɗe santoci na ba da maganin ya masu yara wanda ba su da isa abinci don a gaskiya suna abinci na gari mai gina jiki. Haka magana wajen hanyoyi, akwai hanya da ake a Gurbi zuwa Kankara ta gwamnatin tarayya. Mun je Abuja mun ga cewa lallai ya kamata wannan hanya a zo a ci gaba da aikinta, a gyara ta. Yanzu haka aikin an fara a nan gurin Ƙetare a Gurbi, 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 Gurbi. Alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga Allah. Kuma wannan ɓangaren ba mu manta da gwamnoninmu guda biyu ko uku ba wanda suka taimaka mana. Na farko muna so mu wani wannan dama mai ma gwamna marigayi Yar'adua, shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua, wanda ya rasu kuma wanda shugaban ƙasa a Najeriya, wanda kuma ya ji gwamnan ƙasar Katsina. Shi mai girma gwamna ne ɗalibi shi ne a makaranta a Zaria. Tun da shi gwamna na zo wurin shi neman alfarma na yi muka mana abubuwan ci gaban ƙasa. To shi ma taimaka mana da makarantu da asibitoci da hanya sauransu. Matsayin zaka shi ma gwamna Ibrahim Shehu shi ma ya mana hanya daga Dayi ga tanan Sabuwa zuwa Kankara har zuwa Sheme. A shi kuma mai girma gwamnan jihar Katsina yanzu, Alhaji Aminu Masari, Janar Alhaji Masari, ya mana hanya daga Dayi ita kuma taso zuwa Kangule zuwa garin Gundawa zuwa Warkaza. To wannan gwamnati ne gaba ɗaya sun taimaka mana ƙwarai wajen ci gaban gundumar Ƙetare. Haka nan ba za mu manta da hukumar CS, hukumar CSP ba. To wannan kuma ta CSDP kuma ce da jihar Katsina ta kafa don tallafa ma mutane talakawa yin aikin gayya da gayya da kuma ci gaban ƙasa. To ta wannan hukuma da muka haɗa baki da gwiwa da taimakonta muka gina wannan makarantu da gama muka bayani a sama na Jakadawa na makarantu mai rama gaba ɗaya. Ni kaina kuma mun gina makarantar firamare a nan garin Ganzamawa, wadda makarantar suna UKB da Primary School a nan garin Ganzamawa.
To, kai dai akwai dangane da ita sarauta, za ga in aka yi magana irin zamantakewa a da can baya, in muka duba tun kakanni haka, irin zamantakewa da ake yi tana da ban sha'awa ga al'umma, da duk wanda ya shigo ya ga yadda ake zanne zai sha'awar yadda ake zanne. To lokaci ya taho, ya taho, ya taho, abubuwa suka canza. Ko akwai wani abu da kuka yi ko kuma wani tunani na a riƙa zama da al'umma waɗanda suke a ƙarƙashin wannan masarauta domin a dawo da zamantakewa irin ta da, wadda wannan zamantakewa aka dawo da ita za a ci moriyar ta matuƙa waje ta fannoni da dama ga ci gaban ƙasa da ma al'umma ɗin baki ɗaya?
To Abdullahi, kamar ka tambaya, muna kan wannan ba tun yanzu ba. Na farko dai kowane garin magaji, mu a gundumar Ƙetare muna da magaji tara: Magaji Ƙetare, Magaji Kuka Sheka, Magaji Gundawa, Magaji Huriya, Magaji Tudu, Magaji Katoge, Magaji Gurbi, Magaji Fawwa da Tsamiyan Jino. To kowane garin magaji akwai ƙungiya ta ci gaban wannan garin magaji. Akwai chairman, akwai sakatare da sauransu. Su suna kula da ci gaban wannan yanki nasu, suna tara kuɗi ga mutanensu da ke waje da na kusa da na nesa don ci gaban wannan gari nasu. Kuma akwai kuma ƙungiyar muka kafa a garin Ƙetare, ta kuma ta kowa da kowa ce, ta duka gundumomi guda tara. Kowane garin magaji shi ma kawo memba nashi, aka haɗa babbar ƙungiya, ita kuma ana tafiyar da ci gaban al'umma Gaba ɗaya, musamman wajen maganan tsaro, wajen maganar patrol, wajen maganar ci gaban gunduma gaba ɗaya. So muna wannan kuma insha Allah ci gaba a kan shi.
To, ranka daɗe, ka yi aikin kwastam kuma haka ka yi aikinka a nan ne ka kammala aikinka. Wani irin abu ne wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba a lokacin da kana rayuwa aiki?
To, alhamdulillahi, abu ce, to zan ce abu ɗaya ko biyu ne wanda ya ba al'ajabi. Lokacin da muke Baga, inda muka kawo wannan tsari na biyan harajin kifi, to gaskiya an sha wahala fa, saboda ka san mutane ba su saba biyan kuɗin haraji ba, kuma shi ɗan Najeriya ba shi biyan kuɗi. Shi sa ga aka yi smuggling, mutane ba su biyan haraji doka. Yanzu ka je ka sayo mota tourist da Kwatano, kamata ya ka zo in kaɗan kaɗan ne, ka zo boda Jibiya, ka ce ka je ofishin custom, ka ce ga mota ta na so daga Kwatano Honda, kuma sun dai man duty ba a yi kwasa sai bin daji. To shi sa a to shi aikin custom ke da wahala wajen biyan kuɗin haraji. To mutane na Baga, bayan ƙirƙiro wannan sabon tsari na biyan kuɗin haraji kifin nan, to sun fara biya, su ga su abin bai su daɗi ba. A suka zanga-zanga, suka ba su yadda ba, suka zo ofishina ta hayaniya. Nan na sa aka kira DPO na wannan gari namu, ya kawo ɗauki, aka sa tear gas aka kore su. A ƙarshe sun kona mana wani ɓangare na ofishin namu a nan cikin garin Baga. To wannan abu ne al'ajabi wanda a kullum ana tare da shi. Kuma haka alhamdulillahi, bayan an gama wannan hayaniya, an gama wannan zanga-zanga, sai gwamnati mun tsaya kan cewa sai an biya kuɗin harajin nan na custom, kuma gashi gwamnati ta amfana a kan shi. To wannan amsa mun ƙalubale wanda abu ne wanda ni da na yi kuma gaskiya ba ta manta da shi ba. Na san an sha wahala don a zo a gari gaba ɗaya ya zanga-zanga, a zo ofishinmu, haƙuna mana ɓangaren ofishinmu. Kaga abu ne muna da jiragen ruwa na shiga cikin ruwan Chadi, nan ma ɗaya an kona ɗaya a lokacin da aka wannan zanga-zanga. To wannan yana cikin ɗaya wanda ban iya manta ba gaskiya tsakanin ga Allah.
To, daga ƙarshe, duba da lokaci, za mu so a yi bankwana. In kuma akwai wani sako na musamman da ake so a faɗi ko wani buri wanda ake so a cimma, a bayyana shi, sannan sai a yi bankwana.
Alhamdulillahi, abin da muke so dai mu yi ga jama'a kullum, a kira ga zaman lafiya. Zaman lafiya ya fi komi, kuma zaman lafiya shi ne wanda zai kawo ci gaba a ƙasa ga al'umma. Dai da gwamnati take ta kawo ci gaba a ƙasa, ko a gina makarantu, ko a gina hanyoyi, ko a gina rijiyoyin ruwa burtsatsai, to in ba zaman lafiya, kaga wannan abu ba zai yiwu ba. Saboda haka muna ƙara kira ga jama'a da gaba ɗaya, da Fulani da manoma, da a samu zaman lafiya, don zaman lafiyan nan shi zai kawo ci gaba ga al'umma gaba ɗaya, kuma shi zai kawo walwala ta arziki, inda manomi zai je gonarsa ya nomansa, shi kuma bahillace zai harkarsa ta kiwon shanunsa cikin lumana, cikin zaman lafiya kamar da ya kamata.
To, ranka, kuma a madadin wannan kafa ta sadarwa, wato Bakandamiya Talabijin, tana yi ma murna da cika shekara 21 a bisa karaga. Ubangiji Allah ya ƙara jan kwana, Ubangiji Allah ya ƙara buɗi, ya ƙara haskaka gaba, a yi abin da ya wuce wanda aka yi baya. Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri.
Alhamdulillahi, Bakandamiya muna godiya ƙwarai gaske da aka ba mu wannan fili muka wannan bayani, kuma muna ƙara godiya, muna sa ana ƙara Allah godiya da ya ba mu wannan Mukami na Kanwan Katsina, kuma muna sa ran Allah ya ƙara mu lahiya da zaman lafiya idan mu cigaba da taimakon jama'a wanda Allah ya ba mu ɗaunin su a gurin Ƙetare, insha Allah ta'ala. Muna godiya da zumunci kuma da ƙara zumunci. Assalamu alaikum jama'a.
Alaikum salam. Kanwan Katsina kenan, hakimin Ƙetare, Alhaji Usman Bello Kankara MNI. A madadin shi da kuma wanda ya haɗa da ku, Sani Sa'idu Farko, ni Hussein Bako Malumfashi da na jagoranci shirin nake cewa Allah ba mu alherinsa.